Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jama'a a Moldova na shirin fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. An kai wani hari asibitin allurar rigakafin cutar shan inna ta polio a arewacin Gaza a ranar da aka sake fara aikin rigakafin a can. A Najeriya, ƙungiyar Amnesty International ta zargi hukumomin ƙasar da cin zarafin yaran nan da aka gurfanar ranar Juma'a a gaban kotu bisa zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zangar tsadar rayuwa.
Abun takaici ne, abun kunya ne, kuma abun Allah wadai ya saɓa wa ka'ida, kuma cin mutunci ne da cin zarafin yara ƙanana saboda ba su da galihu, iyayensu masu ƙaramin ƙarfi ne, kawai an wulaƙanta su, an ɗaiɗaita rayuwarsu.
A gefe guda, Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ta fara ɗaukar matakan ganin an saki yaran da ake magana a kansu.
Insha Allahu za a fidda waɗannan yara ƙanana da suke cikin wannan lamari. An riga an shiga kan abun, kuma a maimakon lokacin da shi alƙali ya saka kan cewa za a koma kotu, za a gyara don a kawo abun gaba domin a warware lamari wannan matsalar insha Allahu.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Jama'a a Moldova na shirin fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar yayin da makomarta ke cikin halin ƙila wakala. Shugaba Maia Sandu, wanda ke son kusanci da Tarayyar Turai, yana takara da Alexandru Stoianoglo, wanda ke samun goyon bayan jam'iyyar gurguzu ta Rasha. Ƙuri'ar raba gardama makonni 2 da suka gabata ta goyi bayan yin sauyi ga kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya haɗa da fatan shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Sakamakon ya bayar da mamaki saboda yadda aka yi kankankan, lamarin da ya haifar da zargin cewa wataƙila Rasha ta yi kutse a zaɓen. Kamala Harris ta karkare yaƙin neman zaɓenta na jiya da bayyana a wani shirin barkwanci na talabijin da ake kira Saturday Night Live, wato SNL a taƙaice a Amurka. Tare da mai kwaikwayonta Maya Rudolph, mataimakiyar shugabar Amurka ta yi ta ba da dariya sa'ad da take ba da labarin wasu abubuwa da suka faru a rayuwarta. Musamman ta yi kafa da kafa zuwa birnin New York domin shiga shirin, yayin da abokin hamayyarta Donald Trump, wanda ya taɓa bayyana a shirin shi kansa tun shekara ta 2016, yake yaƙin neman zaɓe a jihar North Carolina da Virginia. Ya bayyana wa magoya bayansa cewa ranar Talatan nan da za a yi zaɓen za ta kasance ranar ƙwatar 'yanci, inda ya ce shi ne wanda zai lashe zaɓen. An kai hari kan wani asibitin allurar rigakafin cutar shan inna ta polio a arewacin zirin Gaza a ranar da aka sake fara aikin rigakafin a can. Mutane shida sun jikkata, huɗu daga cikinsu yara ƙanana. Jami'an Falasɗinawa sun yi zargin cewa wani jirgin saman Isra'ila maras matuƙi ne ya kai harin, to amma Isra'ila ta musanta. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta buƙaci Isra'ila ta gudanar da binciken gaggawa akan wani hari na daban da aka kai kan wata mota da ke ɗauke da ɗaya daga cikin ma'aikatanta da ke aikin rigakafin ranar Asabar. Wato jiya kenan. Tukuna shan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙarin sojoji da jami'an 'yan sanda da dama na ci gaba da isa yankin Valencia da ambaliyar ruwa ta shafa a Spaniya. Jami'an wani ɓangare ne cikin 10,000 da Firaministan ƙasar Pedro Sanchez ya yi alƙawarin aikawa domin taimakawa. Wannan ne aika soja mafi girma a lokacin zaman lafiya a tarihin Spaniya, kuma hakan ta faru ne sakamakon yadda wasu shugabannin al'umma ke sukar mahukunta akan jinkirin da ake samu a aikin ceto. Ambaliyar, wadda ita ce mafi muni da aka yi a Spaniya cikin shekaru da dama, ta bar yankunan gaba ɗaya cikin laka tare da wato cika motoci da tarkace, ta kuma janyo mutuwar sama da mutane 200. Masu aikin ceto na ci gaba da kurɗawa wuraren ajiyar motoci na ƙarƙashin ƙasa da ma gidaje domin ceto waɗanda suka tsira da kuma kwaso gawarwaki. Ma'aikatar harkokin wajen Bolivia ta ce magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales na ci gaba da riƙe aƙalla sojoji 200.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar ta ce an kai wa wasu sansanonin rundunar sojin ƙasar uku hari a lardin Chapare da ke tsakiyar ƙasar a shekaran jiya Juma'a. Gwamnati dai ta ce maharan sun kuma ɗauki makamai da alburusai. Yankin dai yana da ɗanbin magoya bayan Mr. Morales, wanda ya taɓa zama abokin shugaba mai ci yanzu Luis Arce, amma daga baya ya koma abokin hamayya. Suna neman lallai-lallai a kawo ƙarshen binciken da ake masa kan zargin cin zarafin wata ƙanƙanuwar yarinya da kuma safarar mutane, zarge-zargen da ya musanta. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai a gyara zama don shan rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, jama'a a Moldova na shirin fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar, yayin da makomarta ke cikin kila wakala. Shugaba Maia Sandu, wanda ke son kusanci da Turai, yana takara da Alexandru Stoianoglo, wanda ke samun goyon bayan jam'iyyar gurguzu ta Rasha. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙuri'ar raba gardamar da aka kaɗa makonni 2 da suka gabata ta haifar da yin gyara ga kundin tsarin mulkin ƙasar na shigar da buƙatar zama mamba a ƙungiyar Tarayyar Turai. Ƙuri'ar dai ta zo a lokacin da ba a yi tsammani ba. Sai dai sun zargi Rasha da yi musu katsalandan kan lamarin, musamman ba da cin hanci ga 'yan ƙasar ta Moldova da kar su zaɓi Mrs. Sandu, wani zargi da ɗan takarar adawa ya musanta. Sai dai Sandu da hukumomin Moldova sun yi gargaɗin cewar wasu tsiraru da ke zaune a Rasha na yunƙurin siyar da zaɓen ga Moscow. Moscow da ta musanta yin katsalandan a zaɓen Moldova, kamar dai yadda ta nisanta kanta a rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar Georgia da aka gudanar a ƙarshen mako, wanda shugaban ƙasar ta Georgia ya bayyana shi da wani shiri ne na musamman na Rasha. Mrs. Sandu dai ta yi nasara a zagayen farko na kaɗa ƙuri'u mako 2 da suka gabata da kashi 42.4 cikin 100, wanda hakan ya sa ta shiga gaban abokin takararta Alexandru Stoianoglo da ya sami kashi 26 cikin 100. Sai dai tana buƙatar samun ƙuri'u kashi 50 cikin 100 don samun cikakkiyar nasara. A ɓangare guda kuwa, Stoianoglo ya sanar da al'ummar Moldova cewa zai zama shugaban ƙasa mai sauraron jama'arsa, kuma zai mayar da hankali kan bunƙasa harkokin tsaro da zaman lafiya da daidaito a tsakanin 'yan ƙasar, wanda kuma ya ce zai zama abin koyi a Tarayyar Turai.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan ko muka je Najeriya, shugabanni da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da yin Allah wadai da kama yaran nan akan zanga-zangar neman kawo ƙarshen rashin ingantaccen shugabanci a ƙasar da aka gudanar cikin watan Agusta, kuma aka gurfanar da su a gaban kuliya ranar Juma'ar da ta gabata. Suka ta baya-bayan nan dai ta fito ne daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International, wadda ta buƙaci a hanzarta sakin waɗannan yara da ma sauran mutanen da aka kama su, kana a biya yaran diyyar gallaza musu da aka yi. Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cikin gaggawa ya ba da umarni a saki duka mutanen da aka kama aka ɗaure su, da yara ƙanana da manyan mutane da masu naƙasa da marasa lafiya da aka kama su saboda sun shiga zanga-zangar tsadar rayuwa daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10. Abin da aka yi wa yaran nan ƙanana da aka gurfanar ranar Juma'a a gaban kotu a Abuja abin takaici ne, abin kunya ne, kuma abin Allah wadai, ya saɓa wa ƙa'ida, kuma cin mutunci ne da cin zarafin yara ƙanana da cin mutuncin tsarin doka wanda yake bai kamata ya faru ba. Muna gani an yi wa yaran nan wannan galatsi ne saboda ba su da galihu, iyayensu masu ƙaramin ƙarfi ne, kawai an wulaƙanta su, an ɗaiɗaita rayuwarsu, an sa su a cikin yunwa da galabaita.
Kana cewa a saki waɗannan mutane, alhali magana har ta dangana kotu.
Kotun da aka kai su ai ba wai an yi ne bisa doka ba, an kai su gaban kotu ne saboda a tauna aya ne don tsakuwa ta ji tsoro. Sannan kuma an yi ne domin a tsoratar da mutane ta yadda nan gaba ba za ma su yi tunanin su fito su nemi 'yancinsu ba. Idan gwamnati tana yin abin da bai dace ba, ba za su iya fitowa su kalubalance ta ba. Amma kai su gaban kotu bai da wani tsari, kuma kawai an yi ne saboda a nuna cewa an yi amfani da ƙarfin doka. Amma kai su kotu baya nufin komai domin ba su yi laifi ba.
Duk da zarge-zargen da ake musu na cin amanar ƙasa.
Duba ka ga yaran nan ba a same su da makami ba, ko reza ba a samu a jikinsu ba. Amma wai ana zargin su da abin da ya shafi ta'addanci. Sannan ka tuna akan cewa yaran nan ana zargin su da ƙoƙarin kifar da gwamnati. Ka tuna cewa akwai yaro ɗaya da magani ma mahaifiyarsa ta aike shi ya siyo, ba a gan shi ba, kawai ya fita kan titi, 'yan sanda sun zo suna samame, aka kama shi aka tafi da shi. To ta ya za a yi hankali ya yarda da cewa waɗannan mutane wai suna shirin su kifar da gwamnati? Masu ƙoƙarin kifar da gwamnati da yi wa Najeriya zagon ƙasa suna can a cikin daji a Zamfara da Sokoto da Katsina, suna kashe mutane, suna yi wa matan mutane da 'ya'yan mutane fyaɗe. Waɗannan su ne masu cin amana Amanar ƙasa da ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kansu, amma ba 'ya'yan talakawa da 'ya'yan mutane waɗanda suke ƙoƙarin su rufa kansu asiri a kama su a nuna musu fin ƙarfi da doka a ci mutuncinsu ba. Waɗannan zarge-zarge duka ba su da tushe, kawai an ƙirƙiro su ne an ɗora wa waɗannan yara saboda a ɓata musu suna kuma a tsorata 'yan Najeriya nan gaba kada su ƙara fitowa su ce za su ƙalubalanci zaluncin da ake yi a Najeriya.
To amma saki kaɗai ya wadata bisa la'akari da yadda yaran nan suka galabaita?
To, na farko dai mu dama abin da muka ce sakin su ɗin shine mataki na farko. Idan aka sake su, a yi bincike a tabbatar da cewa an biya su diyyar ɓata musu suna da aka yi. Sannan kuma na uku, a tabbatar da cewa duk wanda yake da hannu tun daga lokacin da aka kama su da tsarin da aka musu na kwana 93, a tabbatar an hukunta su.
To ku a ƙungiyance akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka game da hakan?
Muna bin diddigin wannan abu kuma insha Allah za mu tabbatar da cewa an ba wa waɗannan yara da iyayensu haƙƙinsu, kuma duk wanda yake da hannu a cikin cin zarafinsu da tozarta su da galabaitar da rayuwarsu da jefa su a cikin wannan halin, in Allah yadda sai an tabbatar da cewa ya fuskanci shari'a.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya. To yayin da shugabanni da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke ci gaba da yin Allah wadai da kama waɗannan yara kan zanga-zangar matsin rayuwa, mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, Sanata Barau Jibrin, ya ce sun fara ɗaukar matakan da suka kamata tare da ofishin ministan shari'ar ƙasar wajen ganin an saki ƙananan yaran da ake tsare da su. Haka kuma ya ce kasancewar lamarin na gaban kotu ya sa tun da fari ba su iya sa baki a cikin lamarin ba don kaucewa yi wa kotu katsalandan a aikinta. Ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Ni ma na ga abin da ya faru, to mun ɗau mataki ta wato bin yanda za a warware wannan lamari. Kuma dole ne sai ka bi tsarin wato doka, tunda magana tana wajen kotu. A dama su waɗannan yara da aka kama su lokacin da ake zanga-zanga, 'yan sanda suka kama su kuma suka bi tsarin aiki suka kawo su kotu, kuma magana tana gaban alƙali. To da haka ba abu ne da haka zai ka ce kai tsaye ka ce za ka yi kaza ba. Dole ne a bi tsarin da ya dace. Shi ma kansa shugaban ƙasa ya nuna cewar a duba a ga me ake ciki a kai.
Kamar wane irin mataki kuke tattaunawa da shi ministan kan wannan batu tun da gashi ana kotu?
Tunda abin yana kotu, dole sai an bi ta hanyar doka. Inda muka yi magana da Attorney General Lateef Fagbemi. To saboda haka sai shi kansa ya je ofis inda ya buƙaci a kawo masa wannan case file ɗin, kuma aka duba don ya aiki a kai, kuma ya zauna ya aiki a kai. Da ya nema a zauna da ainihin wato Inspector General 'yan sanda, to amma baya ƙasar, yana waje. To da haka aka yi masa waya, shi director na public prosecution wato DPP kenan, shi ma inda aka duba waɗannan abubuwa ta yanda insha Allahu za a fidda waɗannan yara ƙanana da suke cikin wannan lamari ta hanyar aiki. To da haka gaskiya magana insha Allahu an riga an shiga kan abun, kuma in Allah ya yarda za a warware wannan matsala insha Allahu.
Kamar yaran nan an ga yadda yanayin da suke ciki, akwai wani tanadi ko wani kulawa da kake ba da shawarar a ba su tun daga yanayin da suke ciki?
Kamar yadda faɗa maka, wannan magana ce da ke gaban kotu, kuma an bi tsarin doka. Ba abu ne wanda misali a ce ina ofishin ministan wato ayyuka ba ko ministan lafiya ko kaza. Magana ce take gaban kotu yanzu. Ita kuma kotu sai an bi tsarin da ya dace.
To kuma shi nake faɗa ma yanzu an riga an bi duk wani mataki da za a ɗauka. Ranar hutu ne, amma shi wannan minista, babban minista kuma attorney general ya je office kuma ya kira duk wanda suke da ruwa a cikin wannan lamari domin a san yadda aka shawo kan wannan matsala. Kuma in Allah ya yarda, a maimakon lokacin da shi alƙali ya saka kan cewa za a koma kotu, za a gyara don a kawo abin gaba domin a warware lamari wannan matsala insha Allah.
Kamar wani jan hankali za ka yi wa iyayen waɗannan yara kan cewar kuna bibiyar wannan lamari, ganin tun da farko baka shigo cikin da wannan batu ba sai yanzu?
Da wannan ai shine babban bayani, duk mun sa baki a ciki, muna ta magana da shi attorney general da kuma ministan wato shari'a, kuma ga duk muna ta abu yadda za a warware lamari. Saboda haka insha Allah za a warware wannan matsala in Allah ya yarda.
Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin kenan. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a Jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa an kai hari kan wani asibitin allurar rigakafin cutar shan inna ta polio a arewacin Gaza a ranar da aka sake fara aikin rigakafin a can. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Alaraini, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Barka ka dai.
To madalla, to ban sani ba wa zai fara.
A to ai kai ya kamata ka fara, kai ne direban tafiyar.
To haka. Labari na farko, Alaraini, labari ne na batun wata tara da aka ci kamfanin nan na matambayi baya ɓata na Amurka, wato Google.
Na'am.
Tarar da aka ci wannan kamfanin, an ci shi tara ta kuɗin da duk idan an tara kuɗin duniya to ba za su kai kuɗin wannan tarar da aka ci shi ba.
Garin yaya to?
Wata kotu ce a Rasha ta ci shi wannan kamfanin Google tarar kuɗi rubles na Rasha kenan decillion 2. Ka san ko nawa ne decillion?
Eh, wannan sai ka ka yi bayani.
To kamar ka ga miliyan ba dubu so dubu ba shine miliyan ko?
Eh, na'am.
Kaga shi miliyan yana da sifili guda shida.
Shida, eh.
To idan an ƙara wasu uku sun zama miliyan sau dubu, biliyan kenan ko?
Eh, biliyan.
To kuma idan an ƙara wasu uku, sifili uku, sun zama tiriliyan, wato miliyan dubu sau dubu sau dubu, wato biliyan sau 1000 kenan.
Eh.
To wannan shi decillion ɗin haka za a yi ta lissafi har ya kai 10.
To fa.
Wato idan su kuma tiriliyan idan an kawo su za a ce kila quadrillion, a ƙara wasu zero huɗu.
Eh. Zero, eh.
Za a daga ita wannan namba ta farko to za a ƙara zero zero, wato sifili har 36.
Sifili. To fa.
To sannan za su baka decillion Haka.
guda ɗaya, eh.
To da aka mai da kuɗin a dala sai suka koma kamar ka gansu na aka ce aka fara sa dala miliyan 20 ko?
Kai. Eh, ga sifilin nan.
Sannan sau dubu.
Eh.
Su ma kuma a sau dubu, su ma kuma sau dubu, su ma kuma sau dubu, har irin dai lissafin da ne da za a ce malala gashin tinkiya.
Gashin tunkiya, eh.
To shi ne. To wannan kuɗin ba wai shi kamfanin Google dai ba ma shi ake magana ba, domin duka kadarorinsa idan an tattara su to za su kama dala tiriliyan 2 kawai.
Eh. To fa. Ciko ya biyo su kenan.
To ka ji ko kama kafar wannan kuɗin tarar ba a yi ba.
Eh. Na'am.
To sai kuma aka ce idan ma aka bi lissafi a bisa lissafin gidauniyar ba da lamuni ta duniya IMF, duka-duka kuɗin da ke duniya dala tiriliyan 110 ne.
Eh. Ba su kai wannan taron da aka yi ba.
Don haka ba su ma kai wannan tarar ta rubul disiliyan 2 da Rasha ta ci kamfanin Google tara ba.
To. Wannan ya zama.
To ka san ko me yasa wai aka ci shi kamfanin wannan tarar?
A'a.
Wai saboda yana toshe wasu kafafen watsa labarai mallakar gwamnati a Rasha a shafin YouTube.
To fa.
Idan sun saka bayanai ko labarai komi, Google ɗin zai toshe ya zan cewa masu kallo masu amfani da wannan abin ba su gani ba.
Bayanansu. Ba za a gansu. To fa.
To akan wannan ne aka ci shi wannan tarar.
Ya batun biya kuma?
To yanzu dai shi kamfanin na Google dai bai ce komi ba game da wannan tarar. To amma ita dai kotu ta ce kuma duk wata rana ta Allah da aka yi wannan tarar za ta ƙaru. Don haka ya rage ma kamfanin Google sai ya biya waɗannan wannan tarar.
To fa. Ko ya ɗaukaka ƙara?
Ko ya ɗaukaka ƙara. To amma dai ana ganin kamar abu ne da biyu, tunda ka san akwai takun saƙa tsakanin Rasha da Amurka, musamman kan wannan yaƙi da ake na Ukraine.
Tsakanin Rasha. Amurka, eh. Na'am.
Don haka kuma duka shi kamfanin na Google ya toshe kafofin watsa labaran Rasha ne daga saka bayanai a YouTube saboda yana ganin za su iya yaɗa farfaganda game da wannan yaƙin da ake yi da Ukraine, wanda kuma Amerika tana goyon bayan Ukraine.
Yaƙi da ake yi. Eh.
To ka ji wannan labarin Alarani.
Wannan alƙali ya ɗebo ta da faɗi ba. To ni kuma wani labari ne mai ban al'ajabi.
Haka.
Sau tari dai akan ce mutane ne ke tashe a kafofin sada zumunta.
Ƙwarai.
Ka ga mutum yana da masu bin sa ko kamar 3,000, 4,000 zuwa sama har miliyoyi.
Miliyoyi, har miliyoyi ma, dubban ɗaruruwa. Eh.
Yauwa, to nan wannan karan abin mamaki dabba ce, wato wani kurege mai suna ko wanda aka yi wa laƙabi da Peanut a turance.
Wato, to, a wacce ƙasa kenan?
Eh, a ƙasar Amurka, inda wani mutum mai suna Mark Longo ya ga wannan kurege mota ta kaɗe mahaifiyar shi kuregen.
Mm. To.
Shi ne cikin tausayi ya ɗaukai ya kai shi gidansa yake kula da shi.
Mm. Mm.
To, a taƙaice dai kula wannan da shi sai buɗe mai wani shafi na kafar sada zumunta na Instagram kenan, har ya samu mutum fiye da 530,000.
Kai, lalle wannan kusa fiye da rabin miliyan kenan fa.
Eh, fiye da rabin miliyan fa.
A lalle wannan kurege yana da mabiya.
Suna bibiyar shafin wannan kurege mai suna Peanut.
To, yes.
To ana nan kuma a haka sai shi wannan mutum mai suna Mark Longo sai ya ga wata dabba da ake kira raccoon a turance.
Mm. Eh. Mm, wata
So shi ne sai ya haɗa su da wannan kurege yana kula da su a gidansa.
a nan gida kenan. Mm.
A kan haka kuma mutane maƙwabta suka shiga ƙorafi har suka kai magana ga sashen da ke kula da batutuwan kare muhalli.
Mm. Mm.
Inda suka koka cewa ana nema a mayar da wannan gida kamar wani wurin tattara namun daji waɗanda suke da haɗari.
To, amma kurege na da haɗari ko dai irin dai haka, eh haka.
To. To ai ka san Turawa da tsarinsu. Su dai sun koka ne cewar waɗannan dabbobi sa iya haifar da cututtuka har ma ƙila da cutar da ake kira haukar kare.
Ok, rabies kenan.
Eh, rabies kenan a turance.
Eh, suna fargabar kila cewa za su iya kasancewa suna ɗauke da irin waɗannan ƙwayoyin cutan.
Waɗannan, yauwa, to ka ji.
A to ai suna da kuma gaskiya. To da suka kai ƙara me ya faru?
To sai jami'an shi wannan sashe na kare muhalli ya garzaya ya kai samame gidan shi Mark Longo.
Mm. Mm.
Inda aka kama aka tafi aka yi awon gaba da su waɗannan dabbobi.
Ayya, yanzu Peanut kenan an kama shi.
An kama Peanut.
Ayya. Da kuma shi wannan dabbar ya sa mata suna?
Raccoon. Eh, ya sa mata suna Fred.
Oh, ita kuma Fred. To yanzu wato Peanut da Fred suna hannun hukuma.
Suna an hukuma kenan, eh.
Ayya, lalle zai ji ba daidai ba?
Ai ba ma har ƙorafi yake yi cewa abin da aka yi masa tamfar irin wanda za a yi wa mai safarar miyagun ƙwayoyi ne da kuma bindigogi.
Mm. To, wato kila irin yadda aka kutsa gida da yake nan da manyan makamai da sauransu, ya ji cewa an zo kamar kama wani babban mai laifi.
Eh. Eh. Sauransu. Eh, yauwa, abin da ya faru kenan ko ƙorafinsa kenan.
Allah sarki, yanzu dai kenan shi Peanut ba sauran fitowa a shafukan sada zumunta.
Shafin, eh.
Shi ne nake gani nan da malfa?
Eh, gashi nan, ga nan ga hotonsa kana gani har ya sa hular kaboyi ana wasa da shi.
Yauwa, ai gashi nan ko yana sa mai abun nan.
Eh.
Na san mabiyan nan nasa fiye da rabin miliyan su ma za su yi ta ƙorafi kila a shafin sada zumunta.
Ƙorafi sosai, ta yiwu ma ƙila su ma su ɗau matakin yauwa su nuna rashin yarda da wannan mataki da aka ɗauka.
Zuwa kotu. To idan dai ta nuna maji kenan ko?
Eh, insha Allahu.
To Alaraini, daga Amurka bari mu je nahiyar Turai a ƙasar Girka.
Na'am.
To, a wani gari ne na ƙasar Girka Da ke arewacin ƙasar ta Girka, wato Thessaloniki.
To fa.
To wani mutum ne dai aka ɗaure ɗaurin wata ɗaya.
Na'am, akan me kuma?
Ka san ko miye?
A'a.
Shi wannan mutumin wanda ba a bayyana sunansa ba, shi wata jarabawa ce ya samu. Shi abin da kawai yake sha'awa shine ya riƙa sunsuna takalmi.
Ta me kuma? To fa.
Shi warin takalmi yake so.
Yake sha'awa.
To sai ya riƙa yin sanda yana shiga gidan maƙota yana sunsunar takalmi.
Kaki. Subhanallah. To fa.
To shi ne yau da gobe, yau da gobe, tun da ka san yawancin can gidaje duk suna da kyamara. To idan maƙwabta ne suka zo suna duba kyamara, suna bitar kyamara abubuwan da abun nan, sai su ga ya shigo ya ɗauki takalminsa yana sunsuna, yana sunsunawa, kuma sai a ji takalmin nan ya fita.
To fa.
Kuma ba gida ɗaya ba, ba gida biyu ba.
Duk dai maƙwabtan da ke unguwa.
Eh, shi ne sai su mutanen unguwa suka ɗunguma suka kai ƙara kotu.
At, ba ma a kira shi a ce ya aka yi, me ya faru ba?
To dai suka kai ƙara. To aka kama shi saboda laifin kamar takurawa maƙotansa.
At, teram. To fa.
Mm.
Eh, wani abu sai ƙasashen Turai.
Ƙwarai. To shi ne, to shi da alƙali yake tambayarsa me yasa yake haka? Ya ce shi ma dai bai sani ba. Saboda kawai shi dai ya je yana son ya riƙa shiga gidajen mutane yana sunsunar takalmi.
A'a, eh, ba kuma taɓin hankali ne da shi ba.
To haka ya ce, kuma shi yake ya ce bai da wata niyya ta keta doka ko kuma cutar da wani. Amma dai shi dai kawai dai haka yake jin jarabar ya buɗe gidan mutum ya shiga ya sunsuni takalmi ya fita.
Kai. Eh.
To an yanke masa ɗaurin wata ɗaya a gidan yari saboda takurawa da kuma shiga gidajen maƙotansa ba da izini ba. Na'am.
Ka ji inda doka ke aiki kenan.
Ƙwarai kuwa.
To ni kuma Afirka zan dawo da mu.
To madalla.
Wato ƙasar Rwanda, inda wata sarauniyar kyau ake zarginta da shan giya da kuma yin tuƙi.
Na'am.
Har
Wato ta yin tuƙi cikin maye kenan.
Eh, yauwa.
Na'am.
An kama ta ne bayan ta yi wani haɗari.
To.
Sarauniyar kyan mai suna Divine Muheto, ita ce sarauniyar kyau ta baya-bayan nan a ƙasar ta Rwanda.
Na'am.
To ana dai zarginta ne da lalata wasu kayan gwamnati.
To.
Eh, sarauniyar kyan mai shekara 21 ana zargin ta tuƙa mota ne cikin maye. To kuma an ce wannan ba shi ne karo na farko da ta irin hakan ba, ta sha barasa kuma ta tuƙa mota.
To. In jin ba daga wajen bikin samun sarauniyar kyau ne ta yi tatil ta yi wannan ta'asar ba.
A'a, daga baya ne wannan kamar yadda labarin ya nuna.
To. Eh.
Eh, sai dai har yanzu ita wannan sarauniyar kyau bata ce uffam ba game da wannan kamu da 'yan sanda suka yi mata.
To.
Eh, sai kuma ta yi shiru.
Ta ja bakinta ta yi gum kenan. To wani hukunci aka yanke mata?
To, a ƙasar dai ta Rwanda hukuncin wanda ya aikata irin wannan laifi na tuƙi cikin maye shine tare kuɗi na ƙasar ta Rwanda francs 150,000.
Mm. To.
Wato kwatankwacin dala 110 kenan. Wanda kuma in an canza da kuɗin naira, kuɗin Najeriya zai zama kamar fiye da 180,000.
Mm. Kuɗin Najeriya. Eh. A lalle taron tana da yawa gaskiya. To da fatan jama'a za su kiyaye alaredi.
Haka ne fa, fatan kenan kam.
Kuma da haka za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya.
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da kuma Haruna Shehu Tangaza a filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu sauraro, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa Amnesty International ta zargi hukumomin Najeriya da cin zarafin yara kamar yadda muka kawo muku. Sannan a fagen wasanni, Real Madrid za ta fafata da Arsenal, sannan Manchester United na son ta raini Rick domin ya zama gagara badau. To akwai kuma wata muƙala mai taken mecece UNRWA kuma me yasa Isra'ila ta haramta ayyukanta a Gaza.
Akwai kuma waiwaye kan wasu muhimman labarai da suka fi jan hankali a makon da ya gabata a Najeriya, duka dai a shafin namu na intanet. Za kuma ku iya samun hotuna da bidiyo da sauransu a bbchausa.com. Shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.